Assalamu alaikum masu kallon, barkan ku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A har kullum za ku ji cewa muna bayani dangane da ainihin taurari da kuma ainihin masu wanda suke turo tafukan hannayensu ana gaya musu ƙaddararsu da kuma irin mutanen da za su aura da kuma wace irin kasuwa ya kamata su yi. To a yau Malam zai ɗora dangane da ainihin bayani akan aururruka da muka tsaya wancan lokaci. In kuna bibiyan mu, sai ku biyo mu ku ji malam da yau da wani irin karatu ya zo mana. Akaramakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdarihi azim. والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق فصل الآيات لقوم يعلمون. الحمد لله. Kamar yadda muka sani a baya, mun yi bayani akan nau'in aurarraki daga 1 zuwa 9, amma kuma ba mu yi guda biyu ba da 8 da 2 mun yi sa a taƙaice, da kuma irin mutanen da suka fi jin daɗin wannan aurarraki ta ɓangaren burji da ɓangaren sana'a. To alhamdulillahi, kafin mu ɗora bayani muna ƙara sanar da duk wanda suka san sun ba mu aiki ba mu cika musu alƙawari ba, bincike ko aiki, su kira su mana tuni ko su magana ta WhatsApp. Saboda wasu mun manta lambobinsu ya ɓaɓɓace. Eh, to wasu kuma sun gashi nan dai, wasu ba ma samun su, ba sa samun. To dai ga lambobin mu nan za a ƙara tuntuɓa. Sannan kuma wanda mu masa ba daidai ba dai muna ƙara neman afuwa, saboda akwai wanda za ka ga ba sa uzuri sai su yi fushi. Eh, sai su yi fushi kawai su kaza kaza ba a sallame su cikin lokaci ba. To duka dai za a yi ta haƙuri ne, abu ne na jama'a. Sannan kuma masu buƙatan family planning kamar yadda muka faɗa, shi ma dai duka akwai na laya, mata masu buƙata ma'aurata yawwa ko mazaje ma'aurata, in Allah ya yarda muna badawa, wanda sai an aje wannan layan za a samu juna biyu. Sai ɓangaren kuma da ya danganci a matsalan ido, a duka dai akwai magunguna da muke ba da shi, da ɓangaren cututtuka daban-daban, da kuma abin da ya danganci zobe na burji da kuma zobe na kadimi da mai aiki ɗari ba ɗaya, da dai abubuwa da dama, da wanda suke so su yi aure babu kuɗin aure, duka akwai wannan taimako da muke badawa. Ko wanda yake so ya aure babu kuɗi, ko masu neman ina ne garin arzikinsu da zai kamata su je, ko matan arziki, duka ana ba da shawarwari. To a taƙaice dai za mu fara da auren gidan biyu. Shi auren gidan biyu aure ne wanda yake a babban wanda yake jin daɗin auren gidan biyu a burji shine mai burjin sauro. Na biyunsa kuma a mai burjin sauro lallai yana jin daɗin auren gidan biyu saboda gidansa ne. Sannan kuma duk wani turabi ma zai ji daɗin auren biyu, haka ma in mutum. Amma hawa'i da nari ba za su ji daɗin auren gidan biyu ba, ko da a ce ‘yan kasuwa ne, tunda shi aure ne wanda idan mutum na juya kuɗi zai samu kuɗi. To ko da a ce masu juya kuɗi ba za su ji daɗinsa kamar turabi da ma'i ba. Sannan kuma auren gidan biyun kala uku ne. Akwai nahisi, irin wanda za ga auren gidan biyu ne ka ga ba wani ci gaba yanda ake faɗa ɗin. Ka ga ai auren gidan biyu yayi amma har yanzu abubuwan. To akwai nahisinsa, akwai mumtajizinsa wanda yana da rufin asiri da kuɗin shi ma. Sannan akwai usulin mai kawo kuɗin da yawa sa idan auren gidan biyu. To auren gidan biyun kun ga sun kakkasu kala kala. Sannan kuma shi wannan aure yana da wahalar yiwuwa. Da yawa wasu saboda gwagwarmayar da ke ciki sukan ce sun fasa, ko ka ga tsakanin iyaye an ƙi samun jituwa amma ƙulla auren, ko tsakanin yarinya da mai neman, ko kuma wani ya fito ya nuna baya so, ko kuma ana tafiya ana tafiya ka ga macen ta yaudari namijin ta ƙi aurensa. Hau dai kawai in ba an dage da addu'a ba sai ga auren ya ƙi yiwuwa. Shi maganin auren biyu dama ka a yi dogon soyayya. In dai ana so a cimma burinsa, daga an abun nan an ɗan laƙanta kawai a maza a yi auren. Ana bari ya dogon lokaci ƙarshe zai iya watsewa in ba a yi sa'a ba saboda hau. Sannan kuma Aure ne wanda yake wani kafin a yi auren Allah yakan jarabce shi da rashin kuɗi. Bayan an yi auren kuma komai kan warware, musamman in matan ta fara haihuwa. Wani kuma a lokacin ma da ya fara nema, tunda auren biyun kala-kala ne, musamman sa'idinsa daga fara nema take harba mutum. Musamman a lokacin da ka fara neman auren, akwai aikin da muke na nema na aure, inda in mutum an sa rana in ka zo maka wannan aiki, Allah ya yarda abubuwa suna warwarewa fiye da kima. Mai rabon ya mallaki gida ma yana iya mallaka, ko wata babban sana'a ko wata hanya. To shi a taƙaice kenan auren gidan biyu. A sannan kuma sai auren gidan takwas. Shi kuma shi ma auren gidan takwas muna da shi auren gidan biyu misalin sa na manta wanda suke zamowa auren gidan biyu, muna da irin su Maryam da Muhammad, ko da Aminu, ko da Mubarak, ko da Aliyu, ko da Suleiman, ko irin su da Baraka da mai irin wa'innan sunaye, ko kuma Fadima da Abu da Fadima da Umar, ko kuma Abubakar da Maimuna, ko kuma wannan da Zainab, Ibrahim da Zainab. Kai, ai auren Ibrahim da Zainab kaga shi ma akwai kuɗi. Duk yanda ka gan shi ba ma na wasa ba, duk yanda ka ga Ibrahim da Zainab sai ka ga auren kuɗi ne, sai dai in baya kasuwa. Kai wani ko ma baya kasuwan sai ya samu babban hanya. Shi wannan kawai ƙa'ida ne, in dai ka san su ka je ka bibiya. Da wanda muka kakkawo wannan ma duka. Sannan kuma auren gidan takwas shi ma kala uku ne. Akwai nahisi, akwai mumtajizi, akwai sa'idi. To shi nahisin shi bai kai su ɗaukaka ba. Wani ma yakan zo da rabuwa. Nahisin sa'idan aure wani in ba a kai hankali nesa ba kowane kala ne ana iya rabuwa. Sannan kuma akwai mumtajizansa, shi ma na rufin asiri ne takwas ɗin. Akwai kuma babban takwas mai kawo ɗaukaka, wanda wani ma sai kaga an ce takwas ba a yi ma ɗan kasuwa. Wani kuma ɗan kasuwan sai kaga takwas ɗin tana ta kai masa kuɗi. To in ka bibiya sa'idiyan takwas ce. Na sha ganin haka. Amma dai ba ma faɗa ɗin a je ɗan kasuwan ya je yin saboda sa'a ne. Amma na sha ganin takwas ɗin da take kai wa masu 'yan kasuwa. Amma nakan ganta a sa'idiya. Eh, tunda ko da yake wani shi sa'an da yake samu a harafin suna ne. Idan harafin suna ya daidaita, to shi ma ba ƙaramin ɗaukaka ake samu ba idan harafin suna ya yi kyau shi ma. Sannan kuma akwai haɗuwan burji da maɗalubanci da haɗuwan burji da maɗalubanci da tafiyan digiri. Su ma duka suna kawo ɗaukaka a aure. Sai ka ga wani ba a haɗa a burji ba ko wata musharaka, kaga ana ta samun mahaukatan kuɗi. Ƙarshe namban suna ne ke tasiri. Ita namban suna ta fi tasiri musamman abota da ƙawance da hulɗan kasuwa. Namban suna tana harba mutum nan da nan. Sannan kuma shi misalan auren takwas da za mu ba da shi kuma kamar irin su Buhari da Aisha, irin su Umar da Zainab, irin su Hafiz da Murja, su ma takwas ne. Irin su sunan nakin ne sun ɗan kwakwanta, irin su Aliyu da Rabi'a, ko Firdausi, ko Muhammad da Rabi'a ko Firdausi, ko Aminu da Rabi'a ko Firdausi, ko kuma Suleiman da Rabi'a ko Firdausi, ko mai irin sunan mu a Mubarak kenan. Sai kuma sunan nakin dai suna da yawa. Akwai irin su sunan nakin dai sun kwakwanta mu, suna nan misalan sunansu. Sannan shi kuma babban mai burjin da ya fi jin daɗin auren gidan takwas a Karabu, saboda gidansa ne. Auren takwas tana harba shi, tana ɗaukaka shi fiye da kowa. Amma shi a da Akarabu da kuma duk mai burjin ma'i da turabi. Amma nari da hawa'i komin ko da a ce su sarakan ne ko 'yan siyasan ko ma'aikatan gwamnatin ko kamfanin ko 'yan sumogal ɗin da ake faɗa, ba za su ji daɗin ko sha'irai ba za ko mawaƙa ba za su ji daɗin auren takwas sama da masu wannan burjin ba da muka faɗa. Lallai kamar yana da matuƙar muhimmanci a shi auren takwas. Kaji shi kuma bayanansa kenan insha Allahu. Na'am. To shi kawai burace-burace ne na kuɗi ya sa a ransa, kuma Allah zai cika musu insha Allah. Kuma akwai case na 'yan sanda yana nan tasowa. Eh, case ne na 'yan sanda ranar ko su kai ko a kai su. Kuma yana samu amma yana rasa me ya tsinana da wannan kuɗin, amma dai kullum addu'a yake Allah ya ɗaukaka shi ya buɗa masa kuma zai ɗaukaka insha Allah. Amin amin.